Assalamu alaikum, sannunmu da sake kasancewa a wani sabon karatun na littafinmu na Right and Wrong English. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je domin mu ɗora a episode ɗinmu wanda shine episode na uku a wannan littafi. Kafin mu fara, idan wannan ne farkon zuwanka kallon littafin nan ko kuma ka manta baka danna alamar subscribe ba, to kai ƙoƙari daga ƙasa a daidai lokacin da kake kallon mu ka danna alamar subscribe. Kai tsaye yanzu za mu je domin mu fara. Na'am, abin da muke da shi yau a ɓangaren incorrect shine muna da "What is your complaint?" What is your complaint? Menene ƙorafinka? So a nan gurin kuka lura akwai gyara. Me gyaran? Wajen kalmar complain. Ba wannan ce ta dace a nan ba, wannan ce ta dace a gurin. Wanda yawanci muna yin kuskuren rubuta wannan. Bambancin shine complain mai haka, mai AIN kenan, is the verb, yayin da kuma complaint mai AINT is the noun. Kun ga bambancin? Wannan verb ce, aiki ce, wannan kuma noun ce, suna ce. To yawanci muna sa aiki a gurin suna, don haka wannan ce ta dace a gurin. Da haka sai dai ka ce "What is your complaint?" What is your complaint? Ba "What is your complaint" ba. An fahimta? Abu na gaba shine "Your hard working will be rewarded." Your hard working will be rewarded. Shi ma yawanci muna kuskure wajen sa kalmar hard working ɗin nan. Hard working ba daidai ba ne, sai dai "Your hard work will be rewarded." Your hard work will be rewarded. Nan an yi mistake, this is D, hard work. So yawanci muna sa hard working. Hard working tana nufin mutum mai aiki tukuru. Don haka hard work shine aiki tukuru. Babu hard worker, ba hard worker a Turanci, sai dai hard working. If someone is hard working, that means that person used to work very hard, used to work hard to do something. Amma babu hard worker, an gane? Don haka hard working is an adjective, ita siffa ce ta mutumin da yake da aiki tukuru. Misali, Bala is hard working. Bala mutum ne mai aiki tukuru. An fahimta? Da haka hard work sai ka ce you are hard work, ba you are hard working ba. Hard working shine mai aiki tukuru. Tana cikin ita ma kuskuren da muke yawan yi ba tare da mun sani. Na'am, abu na gaba shine "This is a big loss." This is a big loss. Wannan shi ma wrong ne, ba wannan loss ɗin ce ta dace a gurin ba, sai dai wannan loss ɗin. Kun san akwai bambanci tsakanin loss mai LOST da kuma loss mai LOSS. Bambanci shine wannan lost ɗin ita ce noun, suna, wannan kuma ita ce past tense ta lose, ta rasawa. In ka riga ka rasa, to you lost, an gane? Wannan kuma ita ce rashi, loss kenan. Da haka wannan babban rashi ne, kun ga sai dai zama "This is a big loss" da double S. An gane? So wannan shine. Kada a manta a yi liking, sharing bidiyon saboda wasu masu amfana. Wassalamu alaikum.